In ba haka ba, zan iya ishara zuwa gare su insha Allah ta'ala, in fitar da kalma ɗaya biyun abu gwargwado abin da ya kama. Amma a cikin in ka taɓo, zan iya magana a kansu.
Dan ai yanzu in san wanne ne za a yi.
Eh, a fara magana akan maudu'in magana.
Tsaya tukunna, kana da ayoyi 21 go?
27.
27. Za ka yi min naƙadi a kansu?
Ba zan maka naƙadi ba. Bil hakika ina tuhumar fassarar da kai. Tuhuma ce, ina tuhumar fassarar da kai musu.
Idan mutum ya fassara ba daidai ba, in za ka warware ka gyara, me sunan shi?
Eh, na farko in nace ina tuhuma, zai iya yiwa haka wani kauli ka gamsar da ni in kana da magabaci a kai. In kuma baka da magabaci, zai wata iya khalafa maka, a nan ya zama naƙadi. Yawa, da haka in akwai magabaci ko wani abu mai kama da haka, za ka iya gamsar da ni, matsala ce ta addini. Yawa, da haka wannan shi sa in ce tuhuma. In nace tuhuma, yumkin ya zama akwai abin da kawo daidai, akwai kuma abin da nake da inkari. Wannan shine magana da insha Allah ta'ala. Ba haka abin da nake buƙata ba wannan shine na farko ba, wannan a cikin karatu zai biyo. Zan riƙa ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya idan munasaba ta kama, sai in yi magana akai. Abin da nake so mu fara shine na farko, tambaya ce zuwa ga malam. Bisa ga karatutukan malam da nake ji, na fi sha'awar na ji abin da mutum faɗa da baki da kansa, kuma in tabbatar da muryarsa ce ba kwaikwayonsa aka yi ba. In na ji wannan, nakan yi sha'awar in tambaye shi abin da aka kawo min labari wannan, kuma ba ni so na kawo shi in hakaito shi a yaƙinin, sai dai in tambayi malam haka ya tabbata ko bai tabbata ba. Malam zai iya sani ya faɗa ko bai faɗa ba, insha Allah ta'ala. Don haka abin da nake tambaya shine kawai in san menene matsayin malam akan karatun boko a Najeriya, sannan a dunkule menene boko, karatun boko a Najeriya a dunkule kuma menene boko. Na biyu, a takaicen takaita, in malai ban amsa akai ba, mun sai mu shiga munakasha da na biyu, sai magana akan aikin gwamnatin insha Allah ta'ala, sannan a Najeriya can duka.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yadda nake fahimta, musulunci yana fahimtan wato ainihin kowane ilimi ta fuskoki guda uku. Fuska na ɗaya, wannan ilimin in ya zama ya dace da abin da Alkur'ani da sunna ya tabbatar. Fuska na biyu, idan ya zamanto cewa ya ci karo da abin da Alkur'ani da hadisi ya tabbatar. Fuska na uku, idan ya zama bai karyata Alkur'ani ba kuma bai gaskata ba. Sai ya zama kamar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mana magana dangane da Ahlul kitabi: idan suka kawo abu ya dace da abin da na kawo, ku karɓa. Idan suka kawo abu sai ya zama wannan abun ya ci karo da abin da na kawo, ku watsar. Sannan idan suka kawo abu bai karyata ba, bai gaskata ba, kuna da dama ku ɗauka ko ku watsar. To wannan fahimtan ita nake wa boko. Idan ita kadai tsagwararta, wato ilimin kadai za a karanta ba tare da tsarin gwamnatin Najeriya kamar yadda shi malam ya faɗa ba. Idan a tsarin gwamnatin Najeriya ne, a yadda makarantunmu suke a yanzu, saboda yanayin tarbiyya, ni bana ba da fatawan mu shigar da yaranmu a haka saboda wasu dalilai da nake da su. Wannan shine matsayina kamun dama tambayan da malam Na biyu kuma, menene boko?
Na yi kenan.
Boko shine ilmummuka na zamani wanda ya zo mana ta hannun Turawan mulkin mallaka, wanda a ciki akwai abin da ya shafi likitanci, a ciki akwai abin da ya shafi kere-kere, engineering kenan, akwai abin da ya shafi noma, akwai abin da ya shafi geography, akwai abin da ya shafi physics, biology, chemistry, da kuma abin da ya shafi da sauransu dai, waɗannan fannonin gaba ɗaya, da kuma harshen Turancin kansa. To waɗannan abun kowanne, idan abu bai ci karo da littafin Allah da sunnan manzon Allah ba, a matsayinsa na fanni bai da laifi. Idan ya zama ya ci karo da sunnan da Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama za a yi watsi da shi kenan. Idan ya zama bai karyata Alkur'ani ba, bai gaskata Alkur'ani ba, bai faɗa da Alkur'ani ba, to yana nan a matsayin sa lafiya lau. Idan muna da makarantunmu, za mu ɗauki wannan fannin mu shigar a cikin makarantunmu mu karanta. Saboda abin da ya sa ba za a je wancan makarantar ba, ba dan fannin ba yanzu kuma, saboda tsarin makarantar kuma. Wallahu alam.
To, na farko insha Allah ta'ala, abinda ma da yake nufi yanzu, idan ɗalibi ya tashi, misali zai tafi Maiduguri karatu, Unimaid ko Bayero University Kano, zai je karanta ko medicine ko engineering ko na mai kama da haka, a fahimtar malam, halal ne ko haramun ne?
ya fahimce ni yadda A fahimta ta shine, a tsarin da muke da shi bai halatta ba.
a Najeriya, Bai halatta ba da bambanci da haramun. Kalmar da nake so, ya halatta ya je ko kuma ya haramta?
Wato ai akwai abin da hukuncin na iya kawa saboda wani dalili. In ka ce haramun, ya zama hukuncinsa ba zai iya canzawa ba, duk da cewa ko da zai canza ana iya kiransa haramun din.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Yawwa, wannan shine.
To amma abun ka gane cewa hukuncin na iya canzawa, wani dalili ne yanzu, wani illa ne ya hana.
To a yanzu dai a yadda muke haliyan, a cikin watan nan ɗalibi ya samu admission zai je biyu ke karanta medicine ko Bai halatta ba, kalma ce a dunkule.
Bai halatta ba. Yawwa.
Ya haramta ko yaya? Ai ka fasa ka zai iya ɗauka.
Aiwa, ina iya cewa wancan, amma menene bambancin su? Bambancin Yawwa.
Akwai bambanci. Abin da yake rashin halasci zai iya kaiwa na farko zuwa ga shiga matsayin makaruhi, zai iya shiga zuwa ga matsayin haramun kai tsaye, zai iya haura zuwa ga darajar fiye da darajar wannan. Kawai rashin halascinsa dole a bashi manzila akan qawaid fiqhiyya.
To haramun ne.
wannan Haramun ne. Wannan shine nake so in ji. Na biyu, magana akan karanta karatu na boko ko kuma aikin gwamnati. Musulmi ne yana asibiti a nan Bauchi, specialist, yana aiki, iya damuwarsa shine aikin ya taimaki yan uwansa musulmai da wannan niyya. Daya. Na biyu, wani watakila yana karantarwa a secondary comprehensive ko Government Science Secondary School Gombe, ko yana aiki a gidan rediyo, ko kuma yana karantarwa a A level. Wannan ya halatta a Najeriya ko kuma ya haramta a wannan tsari?
A wannan tsari kashi biyu ne. Akwai ɓangaren da ya shafi abin da ya shafi dokoki kai tsaye, dokokin ƙasa, bin dokokin ƙasa kai tsaye. Akwai ɓangarorin da ya shafi wato amfanin mutane ne, bai shafi dokokin ƙasa ba. Wannan wanda ya shafi dokokin ƙasa kai tsaye bai halatta ba, haramun ne. Wanda kuma bai shafi dokokin ƙasa kai tsaye ba, wannan wato ainihin malamai akwai saɓanin malamai akai.
Okay. In akwai saɓani, dole zaka samu mawkifi tunda zaka yi munakasha. Halascin sa kake gani ko kai kana ganin haramcin sa? Dan zan iya bayyana maki.
Yawa, barakallah, ka san akwai sabanin sannan ka san matsayina ba.
Eh, shine.
Yawa, haramcin sa.
Kana ganin haramun ne mutum ya shiga waɗannan ayyuka da To, bil hakika waɗannan su ne abubuwan da daman na so mu ainihin tahalilin su daga farko.
Insha Allah.
Bayan nan sai mu kutsa zuwa ga magana kai tsaye insha Allah ta'ala. Malam da ya ce haramun ne, menene misali na farko akan karatu da aikin a dunkulen su? Me yasa suka zama haramun? Karatun ne, a cikin karatun wanne ne yake haramun, wanne ne yake halal? Ɗaya kenan. Na biyu, a tsarin me yasa ka haramtar a cikin tsarin ko kuma ka ɗauki matsaya ta fahimtar haramci? Me dalili akai?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na ji daɗi da yake shi malam ya san wannan fannin. Na farko, misali a cikin subject ɗin akwai abin da ya shafi su biology. Wannan subject ɗin kamar yadda yake sananne ne, wato ainihin akwai aƙida ko kuma a ce akwai abin da suke da shi nasu na Darwinism.
Wato Charles Darwin.
Charles Darwin. Wannan suna da ƙudurce cewa shi ɗan adam asalinsa ba yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin ba. Suna ganin kawai wani sinadari ne, daga baya zai zama ƙwaro, ya zai zama kaza, ya zama kaza, har ya zama ɗan adam. Daga nan ma akwai tsammanin ɗan adam ɗin zai samu wani tatawur a irin nasu tunani, ya canza ya zama wani abu wanda ba wannan ba. Na biyu, akwai abin da ya shafi wannan a cikin subject guda ɗaya na ɗauki abu guda ɗaya. Na biyu, akwai abin da ya shafi geography. Akwai theory of revolution. Wannan abin da wato suke a cikin akidansu ko kuma a cikin fahimtarsu shine wato duniya tana gudana ne a yanayin da su suka fahimta, shine wato yanayin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya. A ɓangaren rana akwai abubuwa wanda suke kiransa uqulan ashara, kamar da kai mai kawo, ko kuma wanda suke ce masa nine planets, tare da rana kuma sun zama guda 10 kenan. Waɗannan abubuwa bayan sun samar da su a nasu bincike ba tare da nassoshin Alkur'ani da hadisi ba, sai suka ba su sunaye waɗanda suke na gumakan Girkawa ne, kaman su Mercury, kaman su Venus, kaman su Earth, kaman su Mars, kaman su Jupiter, kaman su Saturn, Uranus da sauransu dai. Waɗannan abubuwa guda tara, waɗannan fahimtu ɗin kai tsaye sun saba wa abin da Alkur'ani da sunna ya tabbatar. Wannan karanta shi ba zai halatta ba bisa ga wannan dalili. Na biyu, kaman wato abin da ya shafi a sociology, suna da matsala akan abin da ya shafi wujudullahi ta'ala, wato samuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala su a ganin su ba su tabbatar akwai shi ko babu shi ba. Sannan kuma dalili mai ƙarfi a wajensu, tunda baya ganuwa, babu shi ne.
Sannan kuma akwai abin da ya shafi geology. Suna da abin da suke kira Big Bang Theory, wanda suna da tunanin cewa Allah ta.